المتفرد في صفاته ذي الجلال والإكرام. الحمد لله الذي تفرد في أزليته بعز كبريائه، وتوحد في صمديته بدوام بقائه، وأنار بمعرفته قلوب أوليائه، وطيب أسرار القاصدين بطيب ثنائه، وأسبغ على خلقه جزيل عطائه، وأمن الخائفين بفتح باب رجائه. إلا هو. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abun da ke tsakaninsu, wanda ya yi muna baiwa da albarka ta kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da karatu a cikin littafin Kitabu Tauhid alladhi huwa haqqullahi ala al-abid, littafi na Muhammad ibn Abdul Wahhab At-Tamimi An-Najdi rahimahullahu ta'ala, wanda a satin da ya gabata mun karkare bayani a cikin babi na biyu da yake bayyana muna falalar la ilaha illallah. La ilaha illallah kalima ce mai daraja, mai ɗimbin albarka ga rayuwar dukkanin musulmin da ya tabbatar da ita. Faɗinta da baki da harshe ba shine kaɗai abin da ake nema a wurinka ba. Idan ka faɗi a harshe, ka ƙudurta dukkan ab da irin su Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, da irin su Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, da irin su Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz, da manya-manyan malaman sunna kamar irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, da ɗalibin shi Ibn Qayyim al-Jawziyya, da manya-manyan malamai na tauhidi a tsawon tarihi, Allah ya ji kansu ya musu rahama, da cewa ita wannan kalmar ba fa faɗinta kaɗai ne ake nema a wurinka ba. Duk da zaka dinga faɗinta amma kana jahiltar ma'anarta, ko kana aikata abubuwan da ke warware ta, ko baka zo da sharuɗanta ba, ba za ta amfane ka a nan duniya ba, ballantana a ranar alkiyama. Shi yasa malamai suka ware littafai da suka yi rubuce-rubuce game da ma'anar la ilaha illallah, game da falalar la ilaha illallah, game da sharuɗan la ilaha illallah, game da abubuwan da ke warware ta. Shi yasa wannan babin yana daga cikin babi mafi faɗi cikin wannan littafin, saboda ana magana ne dama kan tauhidi, hanyar samun gidan aljanna. So dama hanyar samun gidan aljanna faɗi ke gare ta. Sa'annan akwai musibbu da yawa da ke iya tumkarar bawa a kanta. Akwai fitintuni masu ɗimbin yawa, kamar fitina ta shirka, fitina ta bidi'a, fitina ta sihiri, fitina ta canfi, fitina ta musanta ƙaddarar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, da abubuwa masu kama da wannan. Shi yasa babu yadda ba za a yi bawa ya samu tsira, ya iya samun kuɓuta, dole sai ya zo da ma'anar la ilaha illallah, ya yi aiki da ita. Shi yasa a taƙaice malamai suka bayyanar da daga cikin abubuwan da ke warware kalimatu shahada, waɗanda da mutum ya faɗe su ya riga da ya fita a cikin addinin musulunci. Sannan idan ya mutu akan wannan halin bai tuba zuwa ga Allah ba, babu shi babu gidan aljanna. Ya Allah ka kare mu na imanin mu. Shi yasa za mu ambace su taƙaice, saboda rashin faɗaɗa wannan bayanin zai ja a dinga zama kan wannan babin tsawon watanni, a ɗauki zantukan malamai, littattafai da binciken da malamai suka yi game da wannan fasalin. Shi yasa daga cikin annaqidul awwal, abin da ke warware kalimatu shahada na farko, ashirku billah, shirka da Allah. Da mu mutum ya shirka da Allah Maɗaukakin sarki, wadda ke fidda mutum a cikin addinin Allah, wannan babu ko shakka ya fita a cikin addinin Allah. Ko shekara 1000 a cikin musulunci, rana ɗaya Yayi shirka da Allah sa'an nan ya mutu ba duniya, to fa babu shi babu gidan aljanna. Saboda faɗin Allah, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allah alaihi aljanna. Za su shiga a cikin wuta su dawama a cikinta saboda rashin imani da Allah, saboda rashin tabbatar da cewa tabbas Allah shine kaɗai abin bauta. Me yasa su Ƙaruna za su shiga a cikin wuta? Me yasa su Ubayy bin Khalaf za su shiga a cikin wuta? Me yasa duk wani babban kafiri zai fada a dalilin shirka ne? Dole sai an samu wasa'it, wasu wa'inda ke zama kamar hanya gare ka zuwa ga wannan. So shi yasa ƴan uwa musulmi mu ji tsoron shirka a cikin rayuwa. Lallai duk wanda ya shirka da Allah ta hanyar juyar da wani nau'i daga cikin nau'uka na bautar Allah zuwa ga wani Allah, wannan idan bai tuba zuwa ga Allah ba, babu shi babu gidan aljanna. Ya Allah ka kare mu na imanin mu. Sannan annaqidu thani, abu na biyu da ke warware kalmar shahada, man ja'ala bainahu wa bain Allah wasa'ita yad'uhum wa yas'aluhum wa yatawakkalu alaihim kafara ijma'a. Duk wanda ya sanya tsakanin shi da Allah wasu wa'inda ya kasance kamar su ne shamaki gare shi, ko wa'inda ke isar da bukatocin shi zuwa ga Allah, yana roƙon su, yana tambayar su biyan bukatocin shi, yana dogaro da su, so wannan ya kafirta da ijma'in dukkanin malaman sunna. Allah ya bar hanya tsakanin shi da kai, ta duk lokacin da kake da buƙata kai ta kawai zuwa ga Allah. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Annabi Muhammad ya ce wa idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. So duk wata buƙata da ke gare ka kai ta zuwa ga Allah. Kada kai tamanin cewa akwai wani malami da imanin shi ya kai da a ce kai damar da Allah ya basuwa na ka roƙe shi, ka kiraye shi, kana cikin halin tsanani, kana cikin halin damuwa da ya yaye maka, kana tamanin cewa la dole sa ta fuskar ko ta hanyar wannan malamin. Su babu ko shakka fa ka tabbatar da cewa ka kafirta ijma'in malaman sunna gabaki ɗaya. Amma ba laifi a sunnar Annabi Muhammad dan ka ce wani dan Allah a roƙan muna Allah muna da buƙata, ai ba zai yi ba. Dole sai su mashayikh fulan, wato su malam wani, sai su qutba'u fulan, su manya manyan malamai wani. To duka wannan babu ko shakka ya sabawa tsarin tauhidi a sunnar Annabi Muhammad. Kada ka dogara da kowa sai Allah, kada ka roƙi kowa sai Allah. Bawan shi ya daga hannuwan shi ya roƙe shi, sa'an ne mai da su sifran zero, ba a karɓe shi ba ga baki ɗaya, ma'ana ba amsa mashi ba. Shi yasa Allah ya kwantar da hankalin al'ummar Annabi Muhammad, ya ce wa atakum min kulli ma sa'altumuhu. Allah fa ya baku duk abin da kuka roƙe shi. Ba zai yi ka ɗaga hannu ka roƙi Allah ba sai face Allah ya karɓi wannan buƙatar taka da ɗayan sharuɗa guda uku a sunar Annabi Muhammad, kamar yadda manzon Allah yake bayyanawa, ko dai a gaggauta amsa maka wannan buƙatar taka nan take, ko kuma a dalilin wannan addu'ar da ka yi ya kasance Allah ya kare ka daga wani sharri ko wani haɗari a cikin rayuwarka. Fitintunu nawa Allah yake kauma a cikin rayuwa a dalilin addu'a. Ko kuma na uku ya kasance a jinkirta maka ita sai ranar alkiyama ka tarar da lada mai ɗimbin yawa. Ganan ne ɗan adam idan kuma wurin Allah ya yi ta'addu'o'i da safe da rana a cikin sallah a duk bayan aiki alkhairi, sai tarar da ɗimbin lada, sai ya burin ina ma da a ce ba a karɓa mashi kowace irin buƙata ba a gidan duniya, an ban mai sai gobe kiyama. So shi yasa ƴan uwa musulmi addu'a ba ta faɗuwa banza, illa ka bi sharuɗanta da dokokinta, babu ko shakka Allah zai karɓa. So kada mu sanya kowa tsakaninmu da Allah, mu bayin shi ne, ya ba mu damar wannan, duk abin da muke da mu roƙe shi kawai. Na uku, man lam yukaffir al-kafira alladhi tadaha kufruhu fil Qur'an was sunnah kafara ijma'a. Duk wanda bai kafirta kafirin da kafircin shi ya bayyanu ba a cikin Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad, shi ma wannan kafiri ne. Tunda Allah ya ambaci wannan kafirun ko waɗannan kafirai, sai me ya kamata gare ka? Ka bar su matsayin kafirai. Kada kai tamanin cewa hankalinka zai kawo cewa ai bai kamata a kira su kafirai ba. Kaga kana cin gyaran Allah maɗaukakin sarki, tunda har shi ya kira su ga wannan qul ya ayyuhal kafirun, qul ya ayyuhal kafirun, ka bar su kawai kafirai din. Kada ka ce a'a ya ku waɗanda suka bi addinin Allah, la, ambata su kafirai din.
Dubin ka cewa bai kamata wannan ba, kana mudadda da Allah, kana kishantar Allah Maɗaukakin sarki. Dan shi yake da ikon shar'anta abin da yake buƙata gare ka a cikin wannan addinin dan ka samu tsira gobe kiyama. So duk wanda a kafiri ne, kafiri ne ijma'an. Fir'auna kafiri ne, Hamana kafiri ne, Qaruna kafiri ne, da duk wa'annan kafiran, shaidan kafiri ne, a bar shi kawai kafiri. Haka ma duk wani kafirin da za a samu a wannan zamanin, a bar shi kawai sunan shi kafiri. Idan ya shiga musulunci, dan sunan sai ya canja yanzu, sai kuma matsayin musulmi. So amma maganar da ake nan shine, mane taɓa da anna hada ghairin nabi, duk wanda ya kudurta cewa shiriyar wani Annabi Muhammad akmalu min hadihi wa afdal, ita mafi kammala da mafi falala da daraja fiye da shiriyar manzon Allah, wa anna hukma ghairihi, kuma haƙiƙa hukuncin wani manzon Allah ahsanu min hukmi wa adal, shi a mafi kyawo fiye da hukuncin manzon Allah kuma mafi adalci fiye da shi, shi ma wannan ya kafirta ga ijma'in dukkanin malaman sunna. Wallahi babu rahama ga al'ummar Annabi Muhammad kamar manzon Allah. Duk wanda ya bi shi ya rabauta, duk wanda ya saba ya halaka a cikin rayuwa. So kada kai tamanin cewa akwai wani malami saboda ilimin shi ya kai zai iya gindaya wasu dokoki, wasu sharuɗa ya kasance sun fi kyau fiye da na Annabi Muhammad. Wanda wannan abun yana faruwa a cikin zukatanmu da ƙwaƙwalenmu da ayyukanmu dare da rana, inda za mu tarar da ai a sunnar Annabi Muhammad akwai hukunce-hukunce da yawa da ya kasance ga yadda Qur'ani ya zo da su ko hadisi, a basu kawai haka nan. Misali a cikin wannan, Allah ya gaya muna a cikin Alƙur'ani mai hukuncin wanda aka samu ya yi sata, a yanke mishi hannu ko? As-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Sannan idan aka zo game da mazinata, mai hukuncin su wannan fa? Azaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah, ko da wasu ayoyi masu kama da wannan. So idan an ce hukuncin duk wanda ya zina mai aure a jefe shi, ko ba haka ba, sannan a mushi bulala 100, shine hukuncin shi a musulunci. Sai kake tamanin cewa la, wannan hukuncin na Annabi Muhammad ya yi tsauri, zina ce fa, kai gare ka ba kuma ba ne ga baki ɗaya. Kana tamanin zaka iya kawo wani canji a cikin wannan, ka ɗauke wannan tsananin da kake tamani tsanani ne, duk da sauƙi ne fa. Domin idan an mutum wannan hukuncin, an riga da an wanke shi har gaban Allah gobe kiyama. Su sai kake tamanin a'a, a sa su a gidan yari shekara 2 sai su fito gaba ki ɗaya. Kaga wannan kudurtawa a cikin zuciya zai fidda kai a cikin addinin Allah, walau lam tantiq bihi, ko da baka furuci da shi ba. Idan an ce ga barawo an kama a yanke mishi hannu, zaka dubi kai wannan fa akwai zalunci a cikin shi. Dubin wannan kadai a cikin zuciya daidai da shi na iya fidda kai a cikin addinin Allah. Ka bar hukunce hukunce, tsarin Annabi Muhammad shine mafi kyau, shine mafi adalci, sa'annan shine mafi cancanta a cikin rayuwar musulmi gabaki ɗaya. So kada mu taɓa tamanin cewa akwai wani da zai iya zuwa ya gindaya mana su dokoki saɓanin na Annabi Muhammad. Misali, the constitution da ake bi a duk duniya gabaki ɗaya yanzu, kowace ƙasa za ka tarar da akwai tsarin ƙwanin wada'iyya da aka ɗora musu, laws ne, rules ne, a regulation, kuma dole a bi su, da suke cewa nobody is above the law, kowa babu wanda ya kasance ya fi ƙarfin doka a cikin duniya. Amma sai ka auna wannan dokar ta Allah ce, ta manzon Allah ce? Ba haka ba ne. Saboda idan da ita ce, da da yawa an rage wasu ɓanna da ake a cikin duniya. So ka duk yadda za a yi, duk rintsi don wahala, ka iya samun kanka matsayin alkali, matsayin lauya, kana aiki a wata mahukumanta, misali wata abun nan kotu. So duk da ka san cewa ga hukuncin da ya zo a cikin Alƙur'ani ko sunnar Annabi Muhammad, amma ba ka iya zartar da shi, dole sai ka bi wannan ka'idar tasu. So wannan ko da ka yi haka zai kasance a matsayin mai tilastawa ne, amma kada ka yadda ka kudurta a cikin zuciyarka wannan daidai ne ko kuma ya fi na addinin musulunci. Saboda misali an ce an kama mazinaci yanzu, aka ce har da kai ka shiga ka ɗauki dutse ka dinga jefa shi, ai sai mai ƙarfin imani. Ɗan uwanka ne fa musulmi, bai fa kafirta ba saboda yin zina, ka ɗauki dutse kana jefa shi. Ko mai Allah ya ce wala ta'khudhukum bihima rafatun fi dinillah, kada ku samu wani sassauci ko rangwame gare su a wurin zartar da hukuncin Allah ko addinin Allah. Su wani zai ɗauka cewa mai raunin imani, kai, jifa su da dutse wannan fa kamar rashin tausayi ne ga baki ɗaya. Kafi Allah tausayin su ne? Kafi Annabi Muhammad tausayin su ne? Ka ganin zinna maka shari'an nan bi kawai ake yi. Allah ka shigar da mu. Na shida, Man abghada shay'an mimma ja'a bihi rasul, duk wanda ya kyamaci wani abu da manzon Allah ya zo da shi, walau amila bihi faqad kafaru, ko da yayi aiki da shi to fa tabbas ya kafirta. Kada ka taɓa yadda ka kyamaci sunnar Annabi Muhammad, domin ba ma karama a cikin ta, kowace iri ce ka so sunnar Annabi Muhammad. Annabi sadis al-istihza'u billahi aw rasul aw bil Qur'an aw bi ayyi sha'iratin min sha'air islam, shine izgili da Allah ko manzon Allah ko alqur'ani ko da wani abu daga cikin wata shari'a, wata alama ta addinin musulunci. Duk wanda ya wulaƙanta alqur'ani wannan ya kafirta. Kai ba qur'ani ba, wannan paper ɗaya ta alqur'ani tana iya fidda kai a cikin addinin Allah a dalilin wulaƙanta ta, ko wani hadisi na Annabi Muhammad, ko wata alama da ke nuna musulunci. Misali gemu a sunnar Annabi Muhammad, Allah ya azurta ka da shi, ko wani kai baka samu ba, kada ka yadda ka faɗi wata magana mummuna da wannan gemun nashi. Ɗage wando ne yayi, ka bar shi haka nan, irin tufafin Annabi Muhammad ne. Hijabi ne ga ya mace, niqabi ne gare ta, kada ka faɗi kowace irin mai ɗimbin yawa ko ta sanya hijabi da'iman. Idan ka faɗi magana mummuna a kanta, wannan na fidda kai a cikin addinin Allah da abubuwa masu alaƙa da wannan. Na bakwai, as-sihir, sihiri, tsafi, wannan fa tsibbo, bokanci, duba, bugun ƙasa, duk wasu abubuwa da ke da alaƙa da wannan. So wannan babu ko shakka shi ma ya kafirta. Ai Annabi Khadir daban yake shari'a shi da Annabi Musa, dukkanin su gabaki ɗaya. Na goma, al-i'radu an dinillahi, mafi hadari kawar da kai game da addinin Allah. Baka neman ilimin addinin Allah, ko da an gaya maka baka aiki da shi gabaki ɗaya. Ya Allah ka shigar da mu, ka tabbatar da mu akan imani. Mu je karatu. Babu man haqqaqa tauhida dakhala aljannata bighairi hisab. Wannan shine babi na uku a cikin wannan littafin. Malam ya ce babi da ke bayani game da cewa duk wanda ya tabbatar da tauhidi to zai shiga aljanna ba tare da hisabi ba. In dai har tauhidin kai ƙarfi, ka tabbatar da shi, ya inganta a cikin zuciya, taya ta bai sharuɗan la ilaha illallah, da duba da ma'anarta, da kuma nisantar abubuwan da ke warware ta, da kuma riko da falalolinta ta hanyar zikiri da ita da abin da ke da alaƙa da wannan, to za ka shiga aljanna babu hisabi babu azaba, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan yana ƙara bayyana maka falalar tauhidi a cikin rayuwar musulmi. In dai har tauhidin kai a cikin zuciya kana aiki da shi, ya bayyana gare ka zahiran wa batina, ciki da waje, to wallahi za ka samu shiga gidan aljanna babu hisabi babu azaba, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sai dai a nan mu gane cewa a ranar alkiyama ya inganta a cikin Alkur'ani da hadisan Annabi Muhammad cewa su musulmai ba a musu hisabi, musulmai ba a musu hisabi. Ganan ne Aisha, Allah madaukakin sarki ya ƙara mata yadda, a cikin hadisi ingantacce a cikin silsila as-sahiha da Sahih al-Jami' as-Saghir da kuma wato Musnad al-Imam Ahmad bin Hanbali da kuma Zilalul Janna, take cewa Annabi Muhammad, to me ma'anar faɗin Allah a cikin Alqur'ani a suratul Inshiqaq da yake cewa fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Duk wanda aka bashi littafin shi a hannun dama, ya Allah ka sanya mu daga cikin su, da sannu za a yi mai hisabi. Shi yasa su musulmai halin su haka yake a gobe kiyama, za a bijiro ne kadai da ayyukan, a dubi kaza kaza da kaza, wannan fa ƙarshe fa sai Allah ya gafarta musu, sai ya sanya su a cikin gidan aljanna. So a cikin su ne za a samu waɗanda su da an tashi daga cikin kabari, suna tashi lokacin suka fito tsirara ɗin nan, bayan sun ƙare can, wasu na cikin wato azabar Allah, inda za a kusanto da rana a wurin maɗaga kawunan su daidai matsayin mil 1, suna cikin wannan bala'in, suna kuka kururuwa, suna neman taimako, kuma ba mai taimakon su in bancin Allah, kuma sun sa mashi a wannan halin. Kun ga ba za su samu wanda taimake su ba ga wannan halin. Akwai mutane guda bakwai da su ko suna can ƙarƙashin inuwar arshin Allah lokacin da ba wata inuwa in banci inuwar Allah. Allah ka sanya mu daga cikin su. Inda su kuma waɗancan fa sun saba wa Allah Maɗaukakin sarki. Annabi Muhammad ya ce inna rabbi ghadiba al-yawma ghadaban lam yaghdab mithlahu wa lam yaghdab ba'dahu qat.
Ubangiji na a yau yayi fushin da bai taɓa irin shi ba da ɗai, kuma ba zai sake wani fushi ba a bayan shi, in ji Annabi Muhammad. Sun je wurin Musa, ina, ba zai iya ba. Sun je wurin Adam, ba zai iya ba. Nuh ba zai iya ba. Ibrahim ba zai iya ba. Sai wurin Annabi Muhammad. Saboda ya ceto shafa'atul uzma, sai ce ana laha, ana laha. Ai babu wanda ya cancanci wannan in bancin ni ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi sallam. So wannan mutanen su da an zo, Allah Maɗaukakin sarki bayan annabi ya je ya yi sajuda a gaban al'arshin Allah, Allah ya sanya mashi wasu kalmomi, ya yabi Allah da su, ya ce mashi irfa ra'asaka ya Muhammad, daga kanka ya Muhammad, sal wasal tu'ba, ka yi tambaya ka roƙa za a baka, washfa tushaffa, ka nemi ceto za a baka ceton. So a wannan halin Allah zai zo bayan mutane sun ɗauki shekaru masu ɗimbin yawa tsaye da Allah kaɗai san adadin su, saboda wa inna yawman inda rabbik ka alfi sanatin mimma ta'uddun, wuni ɗaya a wurin Ubangijinka kamar matsayin shekaru 1000 ne game da lissafin mu a duniya. Allah kaɗai san adadin shekarun da za su yi tsaye a wannan halin, babu ci, babu sha, babu motsa jiki ga baki ɗaya. Za su yi kuka, zufa wannan fa zai shiga a cikin ƙasa har ya fito. Wa minhum man yalzamuhu al-araqu ilzama, in ji Annabi Muhammad. Daga cikin su akwai wanda zufa wannan fa mai zafi zai mishi linzami ga bakin shi, har ya shiga cikin ƙasar ya fito, ya kawo wurin goyon shi, ya kawo wurin kunkurun shi, har ya kawo mishi wurin me, wurin bakin shi, in ji Annabi Muhammad. So waɗannan mutanen su za a zo, kawai mai za a yi? Za su shiga gidan aljanna babu hisabi babu azaba, in ji wa? In ji Annabi Muhammad. Su waye? Allah ka sanya mu daga cikin su. Wa qaulillahi ta'ala, malam ya ce da faɗin Allah madaukakin sarki, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin. Wa qala walladhina hum bi rabbihim la yushrikun. Faɗin Allah a cikin wannan ayar a suratul Nahl aya ta 120 shine inna Ibrahima, lalle Annabi Ibrahim Khalilur Rahman sahibu tauhid alaihi salatu wassalam, kana ummatan qanita, ya kasance al'umma ce qanitan, wanda yake tsaye da bautar Allah madaukakin sarki. Wato jikan Muhammad ibn Abdul Wahhab a cikin Fathul Majid yake bayani game da wannan shafi na 38 cewa inna Ibrahima kana ummatan ai kana abidan, ya kasance mai bautar Allah Maɗaukakin sarki ne, ya kasance al'umma. Me yasa aka kira shi da al'umma? Domin a lokacin su babu wani musulmi a duk faɗin duniya in bancin shi sai matar shi da kuma ɗan uwan shi wa Annabi Lut, duk duniya ga baki ɗaya. Nan zai bayyana maka cewa ita rayuwa ta imani wallahi ko kadai kana, ko kai kadai kana iya ta a cikin rayuwa, baka buƙatar wani taro a cikin rayuwarka dan samun tsira, don samun gidan aljanna. Saboda wata irin cakuɗayya ko hulɗayya da mutane ba ta jama komai illa hasara a nan duniya da kuma gobe kiyama cikin rayuwa. Shi yasa ake so ka zamo koda kana cikin al'umma ne, kada ka cuce su, ka bari su din ma su cuce ka a cikin rayuwa, saboda wannan zai ja maka abin nan girma a wurin Allah a gobe kiyama. So ya kasance al'umma ce. Ga nan ne al-Imam al-Auza'i rahimahullahu ta'ala yake ambatawa a cikin kitabu shari'ati fi sunna, littafi na al-Imam al-Ajurri, da cewa yana kiran ahli sunna da su riƙe sunnar Annabi Muhammad daren da kyam a cikin rayuwa. Yace iyyaka wattiba'a ar-rijal, ka shaidinka da bin ra'ayukan mutane waɗanda ya kasance ba su da imani, waɗanda ya kasance himmar su ba bin addinin Allah ba ne ko tabbaka shari'ar Annabi Muhammad. Yace wa in zakharafu bil qawl, ko da sun tsara wannan ra'ayukan nasu ta hanyar furuci da magana, kada ka bi duk wanda zai faɗa maka magana idan babu hujja alqur'ani ko sunnar Annabi Muhammad, saboda zaka samu matsala a cikin addininka. Sai ya ce ko da a ce duk mutane gabaki ɗaya sun bar sunnar Annabi Muhammad, kai ka riƙe sunnar Manzon Allah, fa anta hina idhin antal jama'a, domin kai a wannan halin kai ne jama'a. Saboda ga Annabi Ibrahim, Allah ya kira shi ummatan, al'umma gabaki ɗaya. Akwai mutumin da ya kasance ya fi taron mutane 1000 a cikin rayuwar shi gabaki ɗaya daraja a wurin Allah, a dalilin imani, a dalilin riko da sunnar Annabi Muhammad. Qanitan, ya kasance mai tsayi ne ka'in da na'in da bautar Allah. Irin faɗin Allah cikin Alƙur'ani, amman huwa qanitun ana al-laili sajidan ko wa qa'ima yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun.
Shin wanda ya kasance yana tsaye da bautar Allah a cikin dare da wuni, yana sujuda, qiyamul layli yana yi, duk aikin alkhairi na yi, yana zama ɗaya da wanda ya kasance ba haka nan ba? Sai Allah ce ka tambaye su, shin masu sani za su daidaita da marasa sanin a cikin rayuwa? Mai ilimi da wanda baya da shi suna zama ɗaya ne, in ji Allah? Ya ce ba wanda yake tunanin wannan sai masu hankali. Allah ka sanya mu daga cikinsu. Ya ce hanifan, sa'an nan ya kasance hanifa, ai mukhlisan ma'irdan an kulli milla illa millatul islam, wanda ya kau da kai ne daga dukkanin wani addini sai musulunci. Saboda dukkanin mun san waye Annabi Ibrahim a wannan wurin. Idan kana karanta Alqur'ani zaka ji gwagwarmaya da yayi da mutanen shi, wahalar da ya sha daga wurin su wannan fa a dalilin kuɓuta da imani, kuma lokacin shi kadai ne musulmi fa gabaki ɗaya. Sai ce walam yaku minal mushrikin, bai kasance daga cikin mushrikai ba. Wa qala, Allah ya ce walladhina hum bi rabbihim la yushrikun, kuma su ne waɗanda ga ubangijinsu ba sa shirka da shi. Wanda wannan ayar da ke cikin suratul mu'minun, a lokacin da wannan ayar ta sauka, Aisha Allah madaukakin sarki ya ƙara mata yadda, kamar yadda hadisin in bihim la yushrikun walladhina kaza da kaza walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajlatun annahum ila rabbihim raji'in. Suwaye wai? Ahuwa rajul alladhi yasriq? Shin ko shine mutumin da yake sata? Allah yana bayyana cewa su masu imani ba sa shirka da Allah, idan za su bayi suwa suna basuwa dan wannan fa mutunci na iya zuba a wannan halin. Sai Annabi Muhammad ya ce ba shi ba ne, duka ba su ba ne. Su waye? Su ne mutumin da ya zo idan ya yi sallah ya ƙare yana jin tsoron shin Allah ya amsa ko bai amsa ba. Dukkaninmu nan babu wanda ya san da cewa Allah ya karɓi aikin shi ko bai karɓa ba. Shine babban firgicin a cikin rayuwa. Ka daina duba ko da shiga dan me muka zo ne cikin rayuwa. Duk da akwai falloli masu ɗimbin yawa daga Annabi Muhammad game da halasta wuraren karatu. Misali ka ɗauki wannan hadisin Annabi Muhammad ya inganta a cikin Musnad Imam Ahmad bin Hanbali, Sahih al-Jami' as-Saghir da kuma Al-Hayat fi littafi na Abi Ammar ba Musa. Annabi Muhammad yake cewa duk wanda ya arwalla daga gida ya fito zuwa masallaci, ya yi sakko ya zo masallaci, zuwan da ya masallaci da niyyar yin sallah a cikin jama'a da kuma niyyar ko dai ya ba da karatu ko ya saurari karatun ko ya ɗauki karatun, to wannan za a rubuta mashi lada aikin hajji, in ji Annabi Muhammad. So ka ɗauki wannan kaga ɗimbin lada ce mai yawa sosai wannan fa. Zuwan ka a wurin karatu fa, ka yi sallah ka zauna a masallaci kawai dan ka zo ka karatun kitabut tauhid, Riyadus Salihin, Sahih Bukhari da tafaidiwa misali irin wannan, zaka samu wannan darajar, in ji Annabi Muhammad. So a lokacin da ka fito zuwa gida zuwa masallaci, me niyyarka? A lokacin da ka sa hannu a cikin aljihu zaka ba da sadaka, me niyyarka? Hatta fa da iyalinka fa, saboda ciyar da iyali shi ma lada ake baka, in ji Annabi Muhammad. Hatta ma taj'al fi fi imra'atik, har da abin da kake sanyawa a cikin bakin matarka ana baka lada, in ji manzon Allah. So amma haka kawai zaka same ta ne? La, sai idan kayi ikhlasi, ibtigha'a mardatillahi ta'ala, ihtisaban, dan fatan samun lada a wurin Allah. So bayan Allah ba sa wannan. Shi yasa cikin magabata yake cewa wallahi da na san da cewa Allah ya karɓi aiki na ƙwara ɗaya, to da ban buƙatar ƙara ko da numfashi guda a cikin duniya. Me kake buƙata ne to dama? Ai da man fatar ta me mu samu Allah ya karɓa. Da a ce mun sani ai sai mu ba ayyuka ga baki ɗaya. Misali wai, to me ka aikata ne bayan kunamar ta harbe ka? Qultu, sai na ce wato irtaqaitu, na yi ruqa. Me ruqa a nan? Ruqiyya da muka sani kenan. Duk da tsarin malaman tauhidi ba a kiranta da ruqiyya, sunanta ko dai arruqa ko kuma arruqya. Wannan shine ka'ida a wurin malaman tauhidi da suke da alaka game da wato likitanci na harkar matsalar aljanu da kuma duk wata rashin lafiya da ke damun dan adam a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ce na yi ruqa. Kaga ashe hatta da harbin kunama idan ta harbe ka, maimakon da a ce irin tsarin da koma a duniya a yau za a je da kai a maka ta allura wadda ke sun yadda wato painkiller kenan ko abin da yake da alaka da wannan ta tafi maka da shi. So kaga shi ruqa yayi fa. Me ruqa wannan fa? Tofi ya karanta su ayoyi na Alqur'ani ko wata addu'a, kuma sai zafin ya tafi nan take gabaki ɗaya. Wanda an samu wannan a hadisan Annabi Muhammad wurare da yawa, wanda akan shi ne za mu yi magana.
Qal, sai ce fa ma hamalaka ala zalika, to me abin da ya ɗauke ka ka aikata wannan? Ma'ana me dalilin ka, me hujjar ka da yasa bayan kunama ta harbe ka sai kai ruqa, kai tofi, kai addu'a, ka tofa ga wannan ciwon da ya same ka? Qultu, sai na ce hadithun haddathanahu Sha'bi. Abin da ya sa na haka saboda wani hadisi wanda Amir ibn Sharahil ash-Sha'bi ya ba mu labari akan shi. Su Ahlus Sunnah wal Jama'a tun zamanin farko, tun sabban Annabi Muhammad, ba su aikata wani aiki sai akan hujja. Da ka tambaye su za su ce maka in ma ayal Qur'ani ko annabi ya ce. Haka ake buƙatar ka cikin rayuwa. Kada ka zamo kana aiki akan ganin son ranka. Duk abin da za ka yi, kai abin da ya kasance gina ne akan hujja, saboda tsira da aikinka da kuma imaninka. Qala, sai cewa ma haddathakum, me hadisin da ya gaya muku, me labarin da ya baku? Qultu, sai na ce haddathana, ya ba mu labari an Buraida ibn al-Husayb, daga Buraida bin Husayb, annahu qala, ya ce la ruqyata illa min aynin aw hima. Ba a yin ruqa, ba a yin tofi, ba a yin ruqiyya misali yadda muke faɗi dai haka, sai fa idan an samu gubar ido ko kambun baka, aw hima, ko kuma saran maciji ko me, wato harbin kunama shine hima, ba masassara ba. Wancan na masassara yana da ya'un shi waccan maras ɗigo shine hima. Wannan fa himatun ne. Himatun shine harbin kunama ko saran maciji. So a nan sai ya bayyana mana cewa ga wannan hadisin ya ga musu cewa ba a yin ruƙa sai idan an samu wani ya dube ka dubi na hasada, aka samu wannan dubin tasiri gare ka amma da izinin Allah. Irin wannan ana mishi ruƙa, saboda hadisai sun zo da yawa daga Annabi Muhammad yake cewa al'ainu haqqun, kambun baka, gubar ido gaskiya ne in ji manzon Allah. Da a ce akwai wani abu da zai iya riga ya kaddara, to da ya sai kasance mai al'ainu ne, kambun baka ko gubar ido ko kambun ido misali, wanda wannan ya inganta a sunar Annabi Muhammad, akwai shi tabbas. Da inda mutum zai dubin ka dubin hasada, da inda wata mace za ta dube ka dubin hasada ba ta son ka, sai wannan dubin mummuna ya yi tasiri gare ka inda zai saka faɗi baka da lafiya. So amma duka wannan me yake faruwa ne? Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah. Yana faruwa ne da izinin Allah madaukakin sarki. Shi yasa ƴan uwa musulmi ganin ya kamata mu mai da hankali. Rashin lafiyoyi da muke fama da su da mu da yaran mu ko da yaushe suna da alaka da irin waɗannan abubuwan sosai, musamman kan gubar ido ko ta baki. Dubi kadai, sannan ta hanyar magana, yaron ka ne ko kai ne baka riƙe azkar, azkarus sabahi, zikirin safe baka yi, na maraice baka yi, na shiga gida baka yi, na fitowa baka yi, baka koyi da yaranka ba, na bacci baka yi, da abubuwa da ke da alaka da wannan baka zama akan ambaton Allah, sai dai kan waya, sauraron kaɗe-kaɗe, kallace-kallacen fina-finai, filace-filace akan abun nan unguwanni da sauransu. Duka wannan kaga ba Allah a cikin zuciyarka. Sannan baka yi abun da zaka samun kariya ga lafiyar jikinka ba, saboda hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad da yake cewa al'abdu la yanju min ash-shaytan illa bi dhikrillah. Shi fa bawa bai taɓa tsira game da shirin shaitan sai da ambaton Allah, shi kadai ne kariya. So a wannan halin mu lura da cewa idan ya zama ka zama rayuwarka duk wasu ƙofofi da za a iya samun damar da wannan abu ya tasiri zai tasiri gare ka, ka buɗe su baki ɗaya. A lokacin ne idan shi wannan mai al'ainu ya dube ka ko ya maka magana ko ta maka magana ko ga 'ya'yanka, sai su faɗi ba su da lafiya, sai a ɗauka zuwa asibiti. Kuma matsalar me ba ta asibiti ba ce, ko su likitocin ba su isa su gane wannan ba. Ka ji an ce an je an duba an yi bincike, wannan fa ba a ga komai ba ga baki ɗaya. Me yasa ba za ku kwatanta amfani da Alƙur'ani bar sunnar Annabi Muhammad? Sannan mu lura da cewa wannan al'ainu, kambun ido ko kambun baka, ba kaɗai ga mutane yake ba, hatta da aljanu su ma karan kansu. Aljanu ma suna da kambun maka, suna da kambun wato mai ido, gubar ido. Aljani zai iya dubin ka dubi na hasada, na ƙyashi, baya son ka, sai ka faɗi baka da lafiya. Shi yasa wannan tusar jaki da ake cewa misali ana samu a fuskar mutane, ba fa wai dan ka kalli jaki ba ne da ake faɗi kamar shi dariya take faruwa gare ka, la, ba wannan ba ne. A sunnar Annabi Muhammad hadisai sun zo da yawa. Wannan shi ma ainul jinni ne, kambun idon jinni ne, aljani A lokacin da ya dube ka baka cikin ambaton Allah ko kana cikin halin fushi, sai ka tarar da wannan tusar jakin da ake faɗi ta fito a fuskarka. Za ka tarar da wani ko wata ta mashi yawa a fuskar shiga baki ɗaya. Ba matsalar wai jaki ba ne ko mela, aljani ne. Ya inganta a sunar Annabi Muhammad. Za mu zo kansu idan muka zo bayani game da arruqa wa tama'im insha Allah ta'ala. Sannan kuma ba shi kaɗai ba, hatta da wannan tawadiyar Allah da muke faɗi ba ta Allah bace ita ma wannan fa. Kaga wani baƙin abu a jikinka ko a ina ne misali, shi ma duka wannan gubar idon aljani ne ko mai kambun bakin shi ne misali. A lokacin da dube ka kana cikin halin fushi, shi yasa ka ɗauki wannan a sunar Annabi Muhammad kullum yake kira mutane mu dinga haƙuri mana. Rayuwa ba a son fushi a cikinta. Wallahi mai fushi ba zai taɓa ci nasara ba a cikin rayuwa. La taghdab, in ji Annabi Muhammad, kada kai fushi. Laysa shadid bi sur'a, innama shadid alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Ba shine mai ƙarfi mai jarunta ba wanda yake saurin kayar da mutane, da an fara faɗa ya buge shi, da kalmomi ya buge shi. Wannan fa wanda ke mallakar wato rayuwar shi a lokacin da ke halin fushi. Matarka ta bata maka rai, ya haƙuri, manta da ita wannan fa. Ka tunar shami mace ce fa akwai rauni gare ta, ko dan samun zaman lafiya a cikin rayuwa. Haka sabon Annabi Muhammad suka rayu, kai haka manzon Allah ya rayu da matan kuma ya wanye lafiya kalau. Amma da ka ce ka nuna halinka fa, ƙarshe sai dai mi ka kakkarya ta gaba ki diya, ka koma kake jinya kuma still a wannan halin. So haka ake samu da wannan kamban ido da wannan kamban baka, ana samu wurin aljani, ana samu wurin me mutane su ma gabaki ɗayan su. So su kaɗai ake mami ruqa. Qal mukammala wurin ko qala sai ya ce qad ahsana man intaha ila ma sami'a. Tabbas duk wanda ya tsaya ga abin da ya jiya ya kyauta a cikin rayuwar shi. Ma'ana duk wanda ya tsaya ga inda ya ji a cikin Alƙur'ani ko hadisin Annabi Muhammad, wannan ya kyauta a cikin rayuwa. Mu tsaya inda Allah ya aje mu, mu tsaya inda manzon Allah ya aje mu, za mu samu tsira a gobe kiyama. Walakin haddathana Ibnu Abbas an annabi, sai ce sai dai Abdullahi dan Abbas ya ba mu labari daga Annabi Muhammad annahu qal, annabi ya ce uridat alayya al-umam, an bijiro min da al'ummomi. Wato a lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da fiyayyen halitta Annabi Muhammad min al-masjid al-aqsa, wato min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa ko ihin alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina ila akhir al-aya. An yi Isra'i da Mi'raji da Annabi Muhammad. Sa lokacin ne aka bijiro ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da al'ummomi, ma'ana tun daga al'umma ta farko har zuwa ta shiga baki ɗaya an nuna wa Annabi Muhammad. Sai ce fara'aitun nabiyya wa ma'ahu rahaq, sai na ga wani annabi tare da shi akwai wasu 'yan mutane 'yan tsiraru, wanda a rahadu a yan lagaci su ne maduna ashir, wato adadin mutanen da ba su kai nawa ba, 10, su ne arrahadu. An tayar da su a ranar kiyama. Shi fa wannan annabin duk wa'azin da yi, duk kiran da ga tauhidi, mutum 10 kaɗai na bishi. Ka san ita gaskiya ba a dubinta saboda yawan mutane. Ai aljannan ma ka rankanta wannan fa ba kowa da shige ta ba, waɗanda ke cikin wuta sun fi yawa fiye da waɗanda ke cikin gidan aljanna. Shi yasa Allah ke cewa wa ma aktharun nas walau harasta bi mu'minin. Ba fa da yawan mutane ne ke zama mu'mini ba, duk da kaso a cikin kai Muhammad. Shi yasa annabi yayi wa'azi, ya ja hankalin al'umma, babu yadda bai ba, an jefe shi, an dake shi, an zage shi, an mishi izgili, an kashe waye, an mira sabon shi wannan fa. Amma duka mai faru sai Allah ce fa la'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asaba. Wai shin yanzu zaka halakar da rayuwarka saboda bin gurabin su kullun kina su ga tauhidi, idan har ba su yi imani ga wannan hadisin ba, wannan Qur'anin, cikin bakin ciki da kuma damuwa a cikin rayuwarsu, ka bar su kawai. Ai akwai lokacin da za a cimma. Shi yasa faɗin da Allah yake mishi wannan fasaratul ra'd cewa rahum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amal fa sawfa ya'lamuna. Ka ba su su ci, su ji daɗi, su wataka a cikin duniya, buri ya lulluɓe su a cikin rayuwa, ba ruwansu da addinin Allah fa, da sannu za su sani, da sannu za su gane wata rana a lokacin da aka ɗibi rayukansu, a lokacin da suka je zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Ya Allah ka sa mu cika da imani. Wan nabiyya wa ma'ahu rajul, kuma na ga wani annabi tare da shi akwai mutum ɗaya. Shi ko wannan annabin fa mutum ɗaya bi shi, ɗaya kawai duk wa'azin da ya gabaki ɗaya. Wa rajulani, wani kuma mutum biyu kaɗai na bi shi. Ka ga iya wa'azi ne da jawo ayoyi, ba wanda ya kai annaban Allah gabaki ɗaya. So kuma ga abin da ya faru gare su.
Yace wan nabiyya wa laysa ma'ahu ahad. Yace na ga wani jama'atun kathira, saboda yana daga cikin annabawan da suka sha gwagwarmaya a wurin kira mutane zuwa ga addinin Allah, banu Isra'ila. Fa nazartu, sai na yi duba, fa idza sawadun azim, sai ga wasu jama'a masu yawa. Fa qila li, sai ka ce mini hadhihi ummatuka, waɗannan su ne al'ummarka, wa ma'ahum 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala azab. Tare da su akwai mutane 70,000 waɗanda za su shiga aljanna babu hisabi, sa'an nan babu azaba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Akwai mutane guda 70,000 da za su shiga aljanna. Dole a kama maki shin suwaye wai suwaye? Faqala ba'duhum, sai sashin sahabban Annabi Muhammad suka ce fala'allahumul ladhina sahibu Rasulullah. Ba mamaki faƙila waɗannan mutanen 70,000 ƙila su ne waɗanda suka abokanci manzon Allah, ma'ana ƙila sabon manzon Allah ne. Wa qala ba'dhum, sashin su ya ce fala'allahum alladhina wulidu fil islam, ba mamaki ƙila waɗanda aka haifa ne cikin musulunci, falam yushriku billahi shay'a, ba su shirka da Allah da kuma ba baki ɗaya. Kaga idan an dawo cikin sabbai kenan wasu ba da su ba kenan, saboda akasarin su sai daga baya suka karɓi addinin musulunci, sun yi abubuwa da yawa cikin lokacin al'amuran jahiliyya. Allah ya ƙara musu yadda. Wa zakaru ashiya'a, suka ambaci abubuwa da yawa ga baki ɗaya. Fa kharaja alaihim rasulullahi, sai manzon Allah ya fito a wurin su sallallahu alaihi wasallam, fa akhbaruhu, sai suka bashi labari. Ga wannan gabar zai bayyana maka tawazu'un sahabban manzon Allah. Kaga da an ce misali yanzu mutane 70,000 za su shiga aljanna babu hisabi babu azaba, kai idan kai ne yanzu su kake tamanin ko da ba bayyana ba, ka san sabon Annabi Muhammad ne. Duk da su sun san cewa su ne an musulmai tare da manzon Allah, amma saboda kaskantar da kai ga Allah babu girman kai gare su, ba su fara kawo kansu ba a sahun farko, su suka fara muhawara kan waɗannan suwaye su ga baki ɗaya. Allah ya ƙara musu yadda. Fa akhbaruhu, sai suka ba annabi labari. Fa qala, sai ya ce ku bari in gaya muku suwaye waɗannan. Humul ladhina la yastarquna, su ne waɗanda ba sa neman a musu ruƙa, ba sa neman a musu tofi, ba sa neman a karanta musu alƙur'ani idan suna da matsalar iska ko kambun ido ko kambun baka. Domin riwayar da ka samu ta zo humul ladina la yarquna, wahami ne aka samu daga rawin hadisi, wai cewa humul ladina la yarquna su ne waɗanda ba sa yin ruƙa ga kawunan su. Wannan bai inganta ba. Riwaya ingantacce ita ce wannan, humul ladina la yastarqun, su ne waɗanda ba sa nema a musu. Yastarqun ay yatlubuna ruqa, istaf'ala ne a fannin nahwu, nema suke yi ba sa yi gabaki ɗaya, amma su bai ko da su makawunan su. Za mu yi bayanin wala yaktawun, sa'an nan ba sa lalas, ba sa me lalas. Wala yatatayyarun, sa'an nan ba sa canfi ko shi'umci. Wa ala rabbihim yatawakkalun, ga ubangijin su ne kadai suke dogaro. Bayan annabi ya bayyana su, faqama Ukashatu ibn Mihsan, sai Ukasha dan Mihsan cikin sahabban manzon Allah ya miƙe, faqala sai ce ud'u Allah, ka roƙan min Allah ya manzon Allah, an yaj'alani minhum, da ya sanya ni a cikin su. Qal, sai manzon Allah ya ce anta minhum, ai kana cikin su ya kai Ukasha. Thumma qama rajulun akhar, sai wani mutum sake miƙewa, faqala ya ce ud'u Allah an yaj'alani minhum, ka roƙan min Allah ya manzon Allah da ya sanya ni a cikin su. Faqala, sai manzon Allah ce sabaqaka biha Ukasha, Ukasha ya riga ka. Al-Bukhari wa Muslim. Haka shi fa'ida amfani da dama a cikin rayuwa, duk da ba zai ko da kila shi wannan sahabin ya shiga a cikin su ba. Allah madaukakin sarki ya ƙara musu yadda. Anan za mu dakata zuwa wani sati insha Allah ta'ala, sai mu ci gaba da bayanin hadisin. Allah ka sa albarka cikin karatunmu, ya gafarta mana kurakuranmu. Marasa lafiyar mu da ke gidaje da asibitoci Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ƙara musu lafiya. Ya Allah ka yamin duk kuncin da ke damun mu gabaki ɗaya. Allah ka ba mu zaman lafiya a cikin jihohin mu na Sokoto, na Najeriya gabaki ɗayan su. Allah ka tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad. Ya Allah ƙara mana ƙarfi imani a cikin zukatanmu. Ya Allah ka saka mana da alkhairi gabaki ɗaya, ka sa ikhlasi a cikin dukkanin ayyukanmu. Ya Allah dukkanin kuncin da ke damu a cikin zukatanmu, ya Allah ka yaye mana gabaki ɗaya. Masu kula da tsarin masallacin nan gabaki ɗaya, Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka sa cikin mizan ayyukan su ne gabaki ɗaya. Allah ƙara mu ba mu ilimi mai amfani mai albarka wanda za mu yi aiki da shi, wanda zai kasance dalilin tsiran mu a gobe kiyama. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.